Sultana, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sultana littafi na biyu, littafin da ya samu rubutu daga Ummi Abdul, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda zan karanto muku shi, ko in ce nake karanto muku shi. Yayin da a littafin da gabata, littafi na ɗaya, muka dakata daidai inda gaskiya malam ba zan ci gaba da zama a gidan nan kana azabtar da yarinyar nan ba, na gaji gaskiya ba zan iya ba. Ta faɗa ne ka faɗa ya daga tare da cewa idan har kika fito ko da kofan gida ne, to ki sani a bakin aurenki. Aminatu da har a lokacin take tsugune a ƙasa tana kuka ta ɗago kai ta kalle shi da mamaki. A littafin da ya gabata masu saurare, idan ba mu manta ba, wurin muka dakata. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mu wuce ko. Aminatu da har a lokacin take tsugune a ƙasa tana kuka ta ɗago ta kalle shi da mamaki. Malam, yanzu dan ba da bakinka kake faɗin irin wannan magana? Cewar mama. Tsaki yayi ba tare da ya ce komai ba, ya shigewarsa ɗaki. Dosar kofan fita mama ta Aminatu ta miƙe da sauri ta kamo ta tana ci gaba da kuka. Mama, dan Allah karki tafi, ki haƙuri. Hawaye ne gangaro a idon mama. Na gaji, na gaji da zama ana azabtar da yarinya ina kallo, bana da halin magana. Duk inda na je sai a ta nuna ne ana gulmana, mutane su yi ta tunanin ni nake wahalar da Sultana. Hawaye a idon Aminatu ta share. Mama, karki manta, idan har kika fita kin saku. Dan Allah mama karki fita, ke haƙuri. Idan kika fita za mu shiga wani hali. Murmushin takaici mama ta. Aminatu, duba ki gani yadda ya kori yarinyar nan da daren nan. Ina yake tunanin zata? Yanda ƙauyen nan yake da hatsari kuma ga ta ƙarama. Shiru Aminatu ta yi tana na ɗan wani lokaci. Sallama Hafsatu suka ji ta shigo gidan riƙe da bakar leda, ganin su mama tsaitsaye ya sa ta ƙaraso kusa da su. Mama, lafiya? Me yake faruwa? Aminatu ce ta shigo ta shiga zayyana mata duk abin da ya faru. Dan murmushi ta yi tare da girgiza kai sannan ta kalli mama. To mama, mu ina ruwanmu? Tun da ya kore ta ai shikenan, mu mun huta ma wallahi. Tsaki Aminatu ta ja. Hafsatu, kina da matsala. Ban san ke inda kika sa gaba a rayuwarki ba. Turo baki ce ta kau da kai. Mama ta dafa kafaɗar Aminatu. Aminatu, ku je ku nemo Sultana dan Allah. Kun ga dare ne, akwai hatsari. Ƙara turo baki Hafsatu ta tana ƙunƙunai ita kaɗai. Ni mama wallahi na gaji, ba inda zan je. Tsawa mama ta daka mata. Hijab Aminatu ta koma ta ɗauka suka fito ita da ƙawar tata. Ƙawarta Habiba suka fita. Hafsatu na bin sa a baya. Sallama Habiba ta ma Aminatu ta wuce gida. Aminatu ta juya ta kalli Hafsatu da ke tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Haba Hafsatu, ki ɗaga kafa mana. Wai me haka ne? Dogon tsaki Hafsatu ta ja, ni fa gaskiya ya Aminatu kun takura min wallahi. Allah ba dan mama ta matsa ba, ba inda zan je. Abin da zai ƙara fito da ni wallahi a daren nan yadda na gaji. Girgiza kai kawai Aminatu ta yi ta ci gaba da tafiya tana haske hasken hanya da torchlight. Sultana kuwa tana fitowa gudu kawai take ba tare ta san ma inda ta nufa ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta samu guri ta zauna tana kuka sosai mai sauti. Kuka take kamar ranta zai fita. Umma, me yasa kika tafi kika bar ni? Wayyo Allah, me yasa baki bari mun tafi tare ba? Ina son ki umma na, ina kewanki. Kuka ta ci gaba da yi ganin gwanin ban tausayi. Duk ilahirin jikinta zogi yake mata, bin jikinta ta yi da kallo da ta ga duk babba ya faffasa mata jiki. Nan da nan jikinta ya zafi, idanuwanta suka fara lumshewa. Kangon ginin ƙasan da ke gefen da ta miƙe da ƙyar tana ganin jiri, ta ƙarasa ta shiga cikin kangon ta zauna. Jin jirin ta yana ƙaruwa, ta lumshe ido da ƙarfi ta buɗe tare da girgiza kai. A hankali ta sulale a wajen. Wannan kenan. Ba inda su Aminatu ba su je ba, tun daga gidan ƙawayen Sultana har wuraren da suke zaton za ta iya ɓoyewa, amma ba ta nan, babu alamarta. Hankalin Aminatu ya kai ƙololuwa wajen tashi. Ganin dare ya yi sosai yasa suka koma gida. A tsakiyar gida suka samu mama sai kaiwa da komowa take, tana ganin su ta ƙaraso da sauri. Yaya, kun ganta? Kasa magana Aminatu ta yi. Hafsatu ce ta yatsa fuska. Duk inda muke tunanin za a same ta mun je ba mu ganta ba. Bata jira mai mama za ta ce ba ta wuce ɗakin su. Kuka Aminatu ta wuyi a hankali kanta a ƙasa. Mama ta dafa ta ita ma a hankali ta ce, ki yi haƙuri Aminatu, insha Allahu za a ganta, je ki kwanta kin ji. Kai kawai ta iya girgizawa, ƙarfin halin ɗagawa ta yi ta nufi ɗakin su. Ji kake kawai ji take ina ma da hali da ta neme ta a wannan dare, ko da ko hakan yana nufin za ta sha wahala.
Hasken da ya haska mata fuska ne ya sa ta buɗe ido da ƙyar. Ganin gari ya waye tangaran da alamar rana ma ta fara yi yasa ta miƙe zaune da ƙyar tana yatsune fuska. Wani irin mugun ciwon kanta ke mata, duk da ilahirin jikinta ma na ciwo, amma na kan yafi daban. Da ƙyar ta miƙe tsaye, ganin har yanzu tana jin jiri yasa ta koma ta zauna tana hawaye a hankali. Abubuwan da suka faru jiya ne suka dawo mata sabo. Kuka ta fara sosai tare da ɗaura hannayenta biyu a kai. Umma, ki dawo don Allah, ina son ki, me yasa zaki tafi ki bar ni? Wallahi babban na so ya kashe ni. Dan Allah Umma, ki dawo mu zauna tare, ki bar ni cikin. Kuka ne ya ci karfinta, sulalewa ta yi ta kwanta tana shafe ciyayyukan da ke ƙasan wajen tana ci gaba da kuka. Ta daɗe haka sannan ta daure ta miƙe ta fito daga kangon tana tafiya saboda yadda take jan jikinta yana mata ciwo. Duk inda ta wuce kallonta ake, sai yanzu ta tuno ko dan kwali ma babu a kanta. Runtse ido ta yi, wasu sabbin hawaye suka gangaro mata. Dare gidan su Sadiya ta wuce, don duk ƙauyen nan ita kaɗai ce ta san za ta iya taimaka mata da wani abun. Dare gidan su Sadiya ta wuce, don duk ƙauyen nan ita kaɗai ta san za ta iya taimaka mata da wani abun. Da ƙyar ta karasa gidan ta shiga da sallama. A tsakiyar gida ta samu Sadiya tana yi ma mamanta sallama za ta tafi makaranta. Juyowa ta yi ta kalle ta da mamakin. Sultana, daga ina kike? Jiya sai Aminatu na ta neman ki. Waje ta samu ta zauna a tsakiyar gidan tare da dafe kai. Da sauri Sadiya ta karaso inda take. Mama, mama, fito ki ga Sultana. Mama da baba suka fito a tare da sauri. Lafiya Sultana, me ke faruwa? Cewar mama. Kuka ta fashe da shi kanta a ƙasa. Baban Sadiya ne ya kalle ta cike da tausayawa ya ce, Sultana, yi magana mana. Kasa magana ta yi sai kukan da ta ƙara fashewa da shi. Mama ta kalli baba tana nuna Sultana. A hankali tashi. Malam, kalli jikin yarinyar nan, duk yadda aka yi duka aka yi mata. Sai a sannan baba ya lura da raunukan da ke jikinta, girgiza kai yayi. Hajjo, ɗau yarinyar nan ki kai ta ciki, ta ci abinci ta yi wanka. Idan ta huta sai mu ji koma menene. Rungume ta Sadiya ta ita ma tana kukan. Ki haƙuri Sultana. Malam, malam ne ko? Kasa cewa komai ta yi sai kanta kawai take da gidawa. Da taimakon Sadiya da mama ta miƙe, mama ta taimaka ta kai ta ɗakinta ta zaunar da ita. Dumamen tuwon da ya ji man shanu ne mama ta kawo mata ta ce gashi, ta ce Sultana ta ci abinci. Sultana, ki ci abincin nan, na san baki ci komai ba. Kallon abincin ta yi sannan ta maida dubanta ga mama. Da gaske in ci? Gyaɗa mata kai mama ta yi cike da tausayawa. Hannu ta sa cikin abincin ta somaci tana lumshe ido. Ganin yadda take cin abincin hannu baka hannu ƙwarya ya sa hawaye gangaro ma mama. Ai da sauri ta miƙe ta bar ɗakin tana sharan ƙwalla. A tsakiyar gida ta yi kicibus da Sadiya tana ta safa da Marwa. Ke Sadiya, makarantan fa? Turo baki ta tare da kau da kai. Ni mama ba zan je makaranta ba. Kin ga fa Sultana ba ta da lafiya. Sakin baki mama ta yi da mamaki. A ranta faɗi take, lallai Sadiya na son Sultana. Bata ce komai ba sai girgiza kai da ta yi ta bar wajen. Sadiya na ganin ta bar wajen ta shiga ɗaki da Sultana ke ciki. Zaune ta same ta tana cin abinci. Kusa da ita ta zauna tana kallon ta. Sultana, babba ne ko? Babba ne? Nan da nan hawaye suka cika idanta. Sheshekan kuka ta fara kanta a ƙasa. Matsowa kusa da ita Sadiya ta yi ta dafa ta. Ki haƙuri kin ji? Zan ce ma baba ya dawo da ke nan gidan mu ci gaba da zama tare muna zuwa makaranta. Dagowa Sultana ta yi da fara'a. Da gaske Sadiya? Kai Sadiya ta gyaɗa mata tana fara'a, fara'a kwance a fuskarta. Sai da ta cinye tuwon tas sannan ta ɗago ta kalli Sadiya da ke zaune kusa da ita. Sadiya, kaina ke ciwo tun jiya. Da sauri Sadiya ta miƙe ba tare ta ce komai ba, ta fita daga ɗakin. Can sai ga ta ɗauke da wani jikon magani. Gashi mama ta ce ki sha, sai ki zo ki wanka ko? Jimtai tana kallon Sadiya. A sanye ta sa hannu ta karɓa maganin ta sa sannan ta miƙe. Zanin Sadiya ta miƙa mata ta amsa sannan ta bar ɗakin. Kayan jikinta ta cire ta ɗaura zanin sannan ta fito. A tsakiyar gida ta samu mama bakin murhu tana iza wuta. Sultana, kin fito? Kai ta gyaɗa mata a ƙasa. Murmushi mama tai. Maza ki je ga ruwa can a kewaye ki wanka. To ta ce, ta nufi banɗakin idan ta cike da ƙwalla. Zama ta yi a bayin ta fashe da kuka a hankali. Kuka take sosai mara sauti. Umma, me yasa zaki tafi ki bar ni? Dan Allah ki dawo ni ma ki rinka sona kamar yadda maman Sadiya ke santa. Jin muryar mama a wajen yasa ta yi saurin goge hawayenta ta fara wankan. Tana gamawa ta fito ta samu mama ta fita mata da kayan da za ta sa. Sai da ta kimtsa sannan baba ya shigo ɗakin shi ma.
Tana ganin shi ta zame ta zauna a ƙasa, kallon ta ya cike da kulawa. Sultana, faɗa min me ya faru. Hawaye ne gangaro a idanta, duk abin da ya faru ta sanar musu. Shiru suka yi duka. Mama ta kalli baba, baba ya kalli mama. Malam, abin da Malam Jamilu yake baya kyautawa, sai ka ce ba shi ya haife ta ba. Ni ko a mafarki ma ban taɓa ganin irin wannan ba. Abin da ya kamata ka shirya Abin da ya kamata kishiyar mahaifiyarta ta yi, sai kuma aka same shi a wajen mahaifinta. Shiru babai na wasu mintuna, can ya ɗago ya kalli Sultana. Ki haƙuri Sultana, a matsayina na aminin mahaifinki zan yi ƙoƙari na ga na yi mai magana ki koma makaranta, sannan a daina ɗaura miki talla. Turo baki Sultana ta yi, idan ta ya kawo kwalla. Baba, ni ba zan koma ba, ni a nan zan zauna. Mama ne ta yi saurin cewa, malam, idan shi Malam Jamilun baya son ta, akwai masu so da yawa. Wallahi da zai amince ni zan iya riƙe Sultana. Murmushin takaici yayi tare da miƙewa. Hajjo kenan. Har ya fita ya dawo. Sultana, ɗauko hijabin ki muje. Nare nare da ido tai tana kallon mama. Mama, dan Allah kada mu a maida ni, ba na son gidan babba, kullum duka na yake. Sadiya ce ta shigo ɗakin da sauri tare da durƙusawa. Dan Allah baba, kada a maida Sultana, a bar ta mu rinka zuwa makaranta tare. Haɗe rai baba ya kalli mama, miƙo mata hijabin mu tafi. Jiki a sanye mama ta miƙa ma Sultana hijabi. Sadiya da ke rataye jikin gado mai rumfan da ke ɗakin. Karɓa Sultan ta yi tana kuka sosai, sai da ta sa sannan suka fito daga ɗakin. Kuka sosai Sadiya take tana roƙon baba, bai ko saurare ta ba, ya kama hannun Sultana suka bar gidan. Gidan malam suka nufa, a rumfan da almajiransa suke baba ya hango shi, juyawa ya kalli Sultana da ke ta sharan ƙwalla tsaye, ya ce tsaya a nan ina zuwa. To ta ce, ya nufi rumfan malam da sallama, haɗe rai malam ya yi ganin tare da Sultana suke. Baba ya miƙa ma malam hannu suka gaisa. Malam Jamilu, wurinka na zo, cewar baban Sadiya. To, Malam Sani, ina sauraron ka. Jin baban Sadiya yayi tare da girgiza kai. Malam Jamilu, a matsayina na amininka mai kuma baka shawara kuma kana ɗauka. Yau ma na zo da nasihar nan da na saba maka akan ‘yarka Sultana. Tsaki malam ya ja tare da kau da fuska. Malam Sani, na faɗa maka ka daina sa bakinka a wannan maganar, don san ba zan fasa abin da na yi niyya ba. Murmushin takaici baban Sadiya ya yi kansa a ƙasa. Malam Jamilu kenan, na san ka sha faɗa min haka, amma a matsayina na amininka ya kyautu na baka shawara ka ɗauka. Duba ka ga yadda ka ga yarinyar nan. Duba ka ga yadda kama yarinyar nan duka. Haba malam, Sultana fa amana ce a gurinka. Shiru Malam Jamilu yana cika yana batsewa. Ina mai roƙon arzikinka kai haƙuri yarinyar nan ta koma gida, saboda bai kamata yarinya ƙarama kamar Sultana tana gararan ba a gari ba. Dan Allah ka yi min wannan alfarma. Guntun zaki Malam Jamilu ya ja sannan ya kalli baban Sadiya. Ta ci darajanka, amma da ba haka ba ba za ta zauna min a gida ba. Murmushi baban Sadiya ya miƙa mai hannu suka yi musaba sannan suka yi sallama. Inda Sultana take tsaye baban Sadiya ya nufa. Sultana, maza shiga gida, babban ku ya haƙura. Nan da nan fuskanta ya canza. Dan Allah baba ka tafi da ni gidanka, ni ba na son gidan babba, duka na yake shi da yaya ta Hafsatu. Jin baban Sadiya yayi na ɗan lokaci, shi kanshi yana tausaya mata, yana kuma son riƙe ta, amma san Malam Jamilu ya hana. Jin tana kuka ya sa ya lallashe ta tare da raka ta har cikin zauren gidan. Hannu ya sa a ya ciro ₦50 ya bata, gashi ki sayi wani abu ki ci. Amma ki daina kuka, kin ji ko? Kai kawai ta gyaɗa ya yi mata sallama ya bar zauren. Zama ta ta fashe da kuka, sai da ta yi mai isar ta sannan ta miƙe ta shiga cikin gidan. A bakin rijiya ta hango Hafsatu gabanta da kwanon wanke-wanke sai ya tsira fuska take. Sallama ta yi a hankali. Aminatu da ke bakin murhu ta miƙe da sauri. Mama, mama, fito ga Sultana ta dawo. Ai da sauri mama ta fito da fara'a ta ƙaraso inda Sultana take tsaye. Sultana, kin ɗaga min hankali. Jiya ba inda su Aminatu ba su je ba, amma ba a ganki ba. Hawaye ne gangaro ma Sultana, ta yi saurin sharewa sannan ta kalli mama. Mama, dan Allah ki cimma babba ya banni na koma gidan su Sadiya, ni ma na fi son can. Wata uwar ashar Hafsatu da daka. Wallahi kin yi kaɗan. Idan kika tafi uban waye zai rinka aikin gidan? Hararanta Aminatu ta yi. Ke dai Hafsatu ba kya da hali wallahi. Jifa tun ɗazu mama ta saka ki wanke wanken nan, amma baki ko fara ba. Tsaki Hafsatu ta ja tare da turo ɗan kwalinta kan gaban goshinta. Ni fa Aminatu kin fara takura min a gidan nan. Haka kawai me na tare miki?
Bakinta mama ta bige rai a ɓace. Hafsatu, baki da hankali ne? Aminatu yayarki ce fa. Na lura abubuwan naki fa ƙara gaba suke ko? Turo baki dai ta bar wajen tana ƙunƙunai kamar za ta zagi maman nata. Aminatu ta ƙara so inda Sultana take tsaye. Sultana, ina kika kwana? Waye baki wannan kayan? Kayan jikinta ta kalla, sannan ta ɗago ta kalli Aminatu. A wancan kangon na kwana, kayan Sadiya ne mama ta bani. Jim Aminatu ta yi bata ce komai ba. Mama ta kama mata hannu suka shiga ɗakinta. Lallashinta ta so mai tana bata baki har bacci ya ɗauke ta a wajen. Sai bayan azahar malam ya shigo gidan, har a lokacin Sultana bacci take. Ɗakin shi ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Sai da ya gama abin da yake sannan ya ɗago labulen ɗakin mama don ya sanar da ita zai fita. Sultana ya hango kan gado tana bacci hankalinta kwance. Buɗe baki yayi da alamar mamaki. Lallai yarinyar nan wato har lokacin bacci ta samu a gidan nan ko? Ɗakin shi ya koma ɗauko dorina ya tsula mata. Ai da sauri ta miƙe tare da sakin kuka. Don Allah babba kai haƙuri, ba zan sake ba. Jin kukan Sultana ya sa mama da ke ban ɗaki ta fito da sauri. Haba malam, ka ji tsoron Allah, duk dukan da kama yarinyar nan bai ishe ka ba. Tsaki ya ja ya koma ɗakin shi ya ɗibo gyaɗa ya fito. A gaban Sultana ya dire shi yana kallon. Kin je kin kai ƙara na wajen amini na, to ki sani bai isa ya sa ni na sauya abin da na niyya ba. Maza ki ɗau gyaɗan nan ki dafa. Kada ki bari na dawo na tarar da baki tafi talla ba. Da sauri ta amsa da to. Jiki na rawa ta ɗau gyaɗan ta nufi banɗaki. Bakin rijiya amin. Babban rigan shi ya kakkaɓe ya yi gaba ya bar gidan ransa a ɓace. Bin shi da kallon takaici mama ta yi tare da girgiza kai. Bakin rijiyar ta ƙarasa ta taya Sultana wanke gyaɗan suka ɗaura a wuta. Abinci ta zuba mata ta ci ta ƙoshi, gyaɗa na da huwa mama ta juye mata ta ɗaura mata ta fita. Kamar za ta shiga gidan su Sadiya sai kuma ta fasa don fushi take da su saboda sun maida ta gida. Bakin kasuwa ta nufa da gyaɗar. Ta koyi sa'a ana ta siya. Kuɗi ta ga an miƙo mata ₦500. Ta zaro ido ba tare ta ɗago ba, ba canji. Ki dai duba, gyaɗar ta bani sha'awa ne. Muryar da ta ji ne yasa ta ɗago da sauri suka ido huɗu da ita. Da mamaki ta kalle ta, Sultana, dama kina nan? Kullum idan na tambaya Sadiya sai ta ce min kun yi tafiya har yanzu ba ku dawo ba. Me yasa kika daina zuwa makaranta kika koma talla? Idon Sultana ne ya ciko da kwalla, babbana ne ya hana ni. Jin matar ta yi kallanta, tana kallanta tana mamaki, laifi me kika yi haka? Da sauri Sultana ta girgiza kai, a'a malama, ban mai komai ba. Kallon gyaɗan ta yi, wannan gyaɗan zai kai nawa? Da sauri Sultana ta amsa, na 300 ya rage. Murmushi malaman ta ta miƙa mata 500 ɗin, na siya duka. Miƙe mu je ki raka ni gidanku, ina so na ga magana da babanki. Ba musu ta miƙe ta juye mata gyaɗar a leda ta miƙa mata. Tiranta ta ɗaura a kai suka kama hanyar gida. Da sallama suka shiga gidan. Mama ta amsa tana zaune kan tabarma, gefenta Aminatu suna shan iska. Ƙarasa malam ta yi ta zauna suka gaisa da mama. Malaman ƙarasawa ta yi ta zauna suka gaisa da mama. Da sauri Aminatu ta gaida ta don ta koyar da su a makaranta. Gyaran murya malaman ta yi tana cewa, ni malama ce a JSS da ke garin nan. Da fara mama ta ƙarasa gaishe ta. Malama ta amsa da cewa, mahaifin Sultana na nake nema, yana nan? Dan jin mama ta yi sannan ta ce, Aminatu, yi mai magana, yana waje wajen ɗalibai. To ta ce, ta miƙe ta ɗauko hijab ta fita. Can sai ga su tare sun shigo. Da fara ya ƙaraso, barka da zuwa malama. Murmushi ta yi tana kallon shi, barka dai malam. Zama ya mama da Aminatu suka miƙe suka bar wajen. Ya kalli Sultana da ke gefe tana raba ido. Ke ba za ki tashi ba sai kin gama ji, kin ji daɗin barbaɗawa a gari ko? Da sauri ta miƙe jiki na rawa ta bar wajen. Mai da duban shi yayi ga malam. Mai da duban shi yayi ga malama. Ina fata dai lafiya malama. Murmushi ta kuma yi, gaskiya ba lafiya ba malam. Kallon ta da alamar mamaki. Me ya faru malama? Dago kai ta ta kalle shi. Zai kai shekara ɗaya kenan da bana ganin Sultana Jamilu a makaranta. Nakan tambayi ƙawarta Sadiya kullum sai da ce min sun yi tafiya ba su dawo ba. Yau kuma sai gashi na ganta a bakin kasuwa tana talla. Shiru tai tana kallon shi ganin yadda ya haɗe girar sama da ƙasa. Eh, haka ne, Sultana ta daina zuwa makaranta. Da mamaki malama ta kalle shi, saboda mai malam? Kawai da fuska ya sannan ya ce, saboda na cire ta, bana da kuɗin da zan rinka biya mata kuɗin makaranta. Mamaki ne ya kama malaman.
Saboda ta sha jin labarin Malam Jamilu da kuma dukiyar mahaifin shi. Girgiza kai tai. Malam, Sultana tana cikin yaran da ke da matuƙar ƙoƙari a makarantar nan. Ka daure ka ci gaba da zuwa ta ci gaba da zuwa makarantar. Ina mai tabbatar maka insha Allah wata rana za ka yi alfahari da ita. Tsaki malam ya ja yana kallanta a hasale. Ba za ta koma ba, dole ne? Murmushin takaici tai. To shikenan malam, ka yadda ta ci gaba da zuwa, ni na yi alkawarin zan ci gaba da ɗaukan ɗawainiyarta. Miƙewa malam ya da sauri rai a ɓace. Ce miki aka yi bana da kuɗin da ba zan biya mata makarantar ne, kuma na ce ba za ta koma ba, ko yarki ce? Ran malamin ne ya ɓaci, ita ma ta miƙe a hasale. Anya Malam Jamilu, kai ka haifi Sultana kuwa? Dan ni ko a karance karance da yawan karatuna ban taɓa ganin irin wannan ba. Kofa malam ya nuna mata. Ki je waje. Ba za ki tattara ki bar min gida ba? Kan na ƙara ganin ki a gidana. Ita kuma Sultana za ta zo ta same ni, wato ƙarana ta kai miki ko? Tsaki malama ta ja ta bar gidan rai a ɓace. Jin ta fita, mama ta fito daga ɗaki. Haba malam, abun da kai ai bai dace ba. Gaskiya abun da kake baka kyautawa. Malam, ka ji tsoron Allah. Haba, sai ka ce ba malami ba. Bai ce komai ba sai hucin da yake yi. Ɗakin shi ya shiga ya ɗauko dorina ya nufi zaure. Duka ya ma Sultana sosai, sannan ya bar gidan cike da ɓacin rai, yana kallon yarinyar nan ta bala'i raina shi. In banda ta raina shi, ta yaya za ta kai ƙaran shi? To wannan kenan. Wani lokaci Sultana ta fito da sauri, ta miƙe tana zara ido. Taren da ke gefenta ta ɗauka ta fara tafiya tana waige-waigen su. Tsaki Yasir ya ja yana cewa, yara ba sa jin magana, musamman ma na ƙauye. Ji wannan yarinyar dan Allah, yanzu haka aikinta aka yi ta tsaya nan ruwa ya mata duka. Shi dai Masrur shiru yayi, ya ma bi hanyar da Sultana ta nufa da kallo kawai. Taɓo shi Yasir yayi tare da yatsa na fuska. Ya dai shagwababbe? Dukan wasa Masrur ya kai mai. Ban san iskanci fa Yasir, I hate this name. Dariya Yasir yayi tare da kyakyatawa. Ni kuma kaga I love the name. Shi zan ci gaba da kiranka. Tsaki Masrur yayi ba tare da ya ce komai ba, ya yi shigewar shi motan ya zauna. Murmushi Yasir yayi, ya shiga motan ya kunna suka bar wajen. Sauri sauri Sultana take, hannunta na hagu riƙe da tiren da gyaɗar. Gyaɗarta na da dama ta dafe kirjinta. Hannunta na hagu riƙe da gyaɗar nata, da dama kuma ta dafe kirjinta. Tana numfashi da sauri-sauri, gajiya ta so mai, don haka ta rage saurin da take, ta ci gaba da tafiya. A kwanan da zai kai ta gidansu ta yi arba da Aminatu. Ganin halin da take cike sa Aminatu ta riƙe ta da sauri. Sultana, lafiya? Me ke damun ki? Kasa magana Sultana ta yi, sai kirjinta da take nuna ma Aminatu. Kama ta ta suka nufi gida. Suna shiga gidan Aminatu ta soma kwalla mama kira. Mama, mama ta fito da sauri, ganin halin da Sultana take ciki yasa ta karaso inda suke, ta kama Sultana ta nufi ɗakinta da ita. Aminatu ta fita da sauri ta ɗauko wani kaya ta shigo tare ta cire mata na jikinta ta canza mata. Mama ta fita ta ɗebo garwashi a kasko ta kawo ta soma gasa mata jikinta. Lokaci guda Sultana ta fita hayyacinta, numfashinta na ci gaba da fita sama-sama. Hankalin mama da Aminatu ba ƙaramin tashi yayi ba. Duk abun nan da ake, malam na ɗakin shi kwanci abin shi. Ganin halin da Sultana take ciki yasa mama ta nufo ɗakin malam da sauri. Da sallama ta shiga, ya amsa tare da ɗagowa. Lafiya? Me yake faruwa na ganki a ruɗe? Hankali tashi mama ta soma magana. Malam, Sultana fa bata da lafiya sosai, ga ta can kwance bata numfashi. Tsaki malam ya koma ya kwanta. Wallahi Saratu kina da matsala. To ina ruwana da bata da lafiya? Da mamaki mama ta kalle shi. Haba malam, wai me yasa kake haka? Ai yarinyar nan ko tsintanta kai bai kamata ka rinka mata irin wannan riko ba, balle yarka da ka haifa. Kara jan tsaki yayi tare da juyawa. Saratu, kina damuna, ki fita ki bar min guri, bacci nake ji. Girgiza kai mama ta yi ta cike da takaici ta fito daga ɗakin. Hafsatu ce ta fito daga ban ɗaki ta aje buta tana ƙoƙarin shiga ɗakin su. Mama ta tare ta da sauri. Hafsatu, dan Allah idan kina da 300 kiranta min, zan kai Sultana kemis, ba ta da lafiya. Ta bai baki Hafsatu ta yi. Ni mama ina na ga 300, bana da ko sisi nan da kika gani. Mamaki ne ya cika mama har ta kasa ɓoyewa. Haba Hafsatu, da zufa da safe na ji kina faɗa ma Aminatu saurayinki ya baki 1000. Turo baki Hafsatu ta yi tana ƙunƙune. Ina da shi, amma gaskiya mama ba zan ba da dan akai Sultana wani kemis ba. Bata jira mai mama za ta ce ba, ta bar wajen tana surutai a hankali.
Binta da kallo mama ta cike da baƙin ciki. Ɗakinta ta koma, yadda ta bar Sultana haka ta dawo ta same ta. Aminatu ta ɗago kai ta kalli mama hankali tashe. "Mama, me babban ya ce?" Girgiza kai kawai mama ta yi, bata ce komai ba. Aminatu ta gane me ake ciki, ta miƙe tsaye tana share ƙwalla. "Mama, bari in je gidan Baba Sani, na san zai taimaka." Sauri riko ta mama ta yi tana girgiza kai. "A'a, a'a Aminatu, kar ki je. Kin san idan kika je, idan ranmu yayi dubu ya ɓaci a gidan nan, saboda kin san sai malam ya sani ya mana magana." Kallon Sultana Aminatu ta yi ta fashe da kuka. "Mama, haka za mu zuba ido muna kallon halin da Sultana take ciki, ba ma da bakin magana? Wai me yasa babba yake haka ne?" Eh, bata jira mai mama za ta ce ba, ta nufi ɗakin babba idan ta a rufe saboda ɓacin rai. Sallama ta yi ɗakin, babba ya amsa tare da mata izini ta shigo. Ta shiga ta samu guri ta kusa da gadon ƙarfen shi ta zauna. Kallon da babba yana murmushi. "Aminatu, lafiya?" Dagowa ta ta kalle shi, ba ko ɗigon tsoro a ranta. "Babba, abin da kake babu kyau. Me yasa kake wahalar da Sultana? Dan Allah ina so na yi maka wani tambaya." Murtuke fuska yayi ya ce, "Ina sauraron ki." Jimtai na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "Babba, anya kuwa kai ka haifi Sultana?" Juyawa babba yayi da sauri cike da mamakin maganan Aminatu. To fa, ai bata ankara ba, ta ji saukan kyawawan maruka a fuskanta. A gigice ta ɗago ta kalle shi tare da dafe kuncinta. Huci yake sosai yana kallonta. "Aminatu, ashe duk kallon da nake miki na mai hankali, ashe ba haka bane? Fice min a ɗaki tun ban zane ki bai, iska kawai." Da sauri ta bar ɗakin tana hawaye dafe da kuncinta. Bata bi ta kan ɗakin mama ba, ta fita daga gidan rai a ɓace. Shin su waye Masrur da Yasir? Alhaji Aminu sunan mahaifin Masrur, ɗan asalin jihar Gombe ne, zama ya kawo shi garin Kano. Yana da mata Hajiya Salma, mace mai haƙuri da juriya da sanin ya kamata. Alhaji Aminu babban ɗan siyasa ne wanda a halin yanzu ya fito takarar gwamnan jihar Kano. Yana da 'ya'ya biyu a duniya, Masrur shine babba, ɗan shekara 26. Saurayi kyakkyawa ajin farko, dogo mai cikar zati. Ya yi karatunsa ne na firamare da sakandare a Kano. Daga bisani mahaifin shi ya tura shi ƙasar Turkey inda yake karatun shi na architecture. Kasancewar shi tun yana yaro mabocin zane-zane ne. A yanzu haka yana shekaran shi na ƙarshe a makaranta, satin shi ɗaya kenan da dawa ƙasan don sun samu hutu. Yana da ƙanwa mai suna Manur, 'yar shekara 12, tana SS2 yanzu. Suna zaune cikin jin daɗi da annashuwa a family, kasancewar mahaifiyar tasu ta ba su tarbiyya mai kyau da kulawa. Yasir ya kasance aboki kuma aminin Masrur. Sun kasance abokanai tun suna yara ta sanadiyar iyayensu mata da suke ƙawaye. Zuwansu ƙauyen su Sultana ya samo asali ne kan project da Yasir yake rubutawa akan traditional herbs. An musu kwatancen wani tsohon malami mai ba da magani, shine suka zo ruwa ya tsare su a hanya. Dalilin da yasa kenan har kuka ji su a cikin labarinmu. To, ci gaban labari. Cikin garin Yasir ke ƙoƙarin shiga, Masrur ya juya yana kallon shi. "Please, mu koma gida. I'm feeling sick." Da mamaki Yasir ya kalle shi. "Kuma kai fashe gobabben nan, tsiyata da kai kenan wallahi." Kau da kai yayi ba tare da ya bashi amsa ba. Kan motan Yasir ya juya suka tasar magarin. Sai da suka bar ƙauyen sannan Masrur ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi, har sai da Yasir ya juya ya kalle shi. Murmushin takaici ya ja. "Abin da muka je yi ma baka bari mun yi ba. Masrur, kana da damuwa wallahi." Murmushin mugunta ya mai yana yatsa na fuska. "Haba malam, kai ka kai ni ƙauye ina ƙoƙarin mutuwa. Allah kar ya ƙara kai ni ƙauyen nan. So boring wallahi. So boring wallahi." Mutuke fuska Yasir ya bai ƙara cewa komai ba, ya sauka. Har suka isa gida bai ƙara magana ba. Wani haɗaɗɗen gida na gani na faɗa suka yi hon, masu gadi suka wage. Su uku ne suka taso a guje suka buɗe katon gate ɗin da ke gidan. Sai da suka yi fakin sannan Yasir ya kalli Masrur da ke ƙoƙarin fita daga motan. "Ƙauye ba? Shagwababbe, yanzu ma ka fara zuwa insha Allah." Bai jira mai zai ce ba, ya fita daga motan ya nufi main falon gidan, fuska ba walwala. Bin shi da kallo Masrur ya yi sannan ya fita ya rufe motan, ya rufa mai baya.
A falon suka tadda Hajiya Salma tana zaune kan lumtsatsiyar kujerar da ke falon, sanye da farin medicated glass, hannunta riƙe da jarida, alaman karatu take. Jin karan bel yasa ta ɗago, wato mai aiki ce ta fito. Jiki rawa ta buɗe kofan tare da dukawa ta gaida Yasir, sannan ta bar wajen. Ajiye jaridan hannunta ta yi tana murmushi. "My sons, har an dawo?" Wajen ta yi nufa yana ɓata fuska. "Mami, ba mu yi komai ba. In fact, ko cikin garin ma ba mu karasa ba, Masur ya sa muka baro." Daidai nan Masur ya shigo da sallama yana hararar Yasir. "Mami, gulma na ya kawo ko?" Ƙarya yake, duk abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Girgiza kai mami ta tana yar murmushi. Nuna su ta shiga da yatsa. "Ku biyun nan, ba abin da zan ce sai Allah ya shirya." Miƙewa ta yi. "Ba zan tsaya jin shirmen nan naku ba, ina da abun yi." Saman Benin gidan ta tana yar murmushi tare da cewa, "If you need anything, call the mess." Bata jira mai za su ce ba, ta shiga wani ƙofa ta rufe. A ɓangaren Sultan fa, Aminatu na fita ta yi arba da Sani saurayinta cikin almajiran malam. Gaisawa suka yi, kalle ta na ɗan mintuna ya ce, "Aminatu, kamar kina cikin damuwa." Dan murmushin yaƙe ta yi. "Babu komai Samiyu, dama magani nake so na saya, bana da kuɗi kuma babba na bacci." Ba tare da ɓata lokaci ba ya ce, "Har nawa?" Dan jimtai sannan ta ce, "300 ne dai nake tunani." Hannu ya sa ya ciro 500 wacce ita kaɗai ta rage mai ya miƙa mata. "Gashi, ba yawa, ki amfani da shi." Godiya ta shiga yi mai, sannan suka yi sallama ta koma gida. Ɗakin mama ta shiga ta nuna mata kuɗin. Cak ta tsaya ganin mama zaune tana kuka gaban Sultana da ke kwance warwas, ba ta ko numfashi har yanzu. To ma saurare, za mu dakata a nan sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abun zai kasance. Shin Sultana za ta yi tashi ko ba za ta tashi ba? Anya ma ita ce jarumar mu? To ya al'amarin zai kasance? Wannan abun fa an ce wai mata mai ciki ce, ba a san me za ta haifa ba. Rayuwar Sultana, shin malam da hankalinsa yake koko tursasa shi ake ta hanyar asiri? Shin da tunaninsa ne koko ba da tunanin shi ba? Shin akwai wata aba a ƙasa ce? Wai ma ina ƴan uwan maman Sultana? Duk da sun kasance suna nan a wata ƙasa ba Najeriya ba, amma ai tana da dangi. Saboda haka don jin amsan wannan tambayoyi dai ku kasance da ni a littafi na uku, wato Sultana. Kada ku manta, wannan labarin ya samu rubutu daga Ummi Abdul, wanda Zinat Yawuri Kebbi Bayarbiya ta ce a karanta muku ko?